Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin Hannunka Mai Sanda. Shirin Hannunka Mai Sanda shiri ne wanda ke tattaunawa akan matsaloli ko ƙalubale da ƙasa ke ciki da kuma sanin hanyoyi da ya kamata a bi domin shawo kan matsala. A cikin shirin dai mukan gayyaci baƙi na musamman domin mu tattauna da su akan wani maudu'i da muka ɗauko. Sunana Salisu Ibrahim Gadas, wanda zan jagoranci shirin a yau. A yau ma dai a cikin shirin muna tare da Honorable Adamu Barde Basa, wanda da shi ne za mu kasance a cikin wannan shirin, kuma za mu tattauna akan maudu'in da za mu ɗauko. Honorable, muna maka maraba da shigowa cikin shirin kuma. To madalla. Abin da za mu duba, masu kallon mu, ya danganci irin yanayi da ƙasa ke ciki na tsadar rayuwa, inda ababen hawa da kuma sauran kayayyaki suka tsefe kai a cikin wannan ƙasa tamu gaba ɗaya, inda mutane ke cikin wani yanayi kuma suke kokawa da irin wannan hali da aka shiga na tsadar rayuwa, musamman idan mun duba kayayyakin masarufi da ma kuma ababen hawa na zirga-zirga kamar yadda na yi magana. Honorable, ka ji maudu'in da muka ɗauko? Duba da yanayin yanda ƙasar ta shiga yanzu a cikin 'yan kwanakin nan, cikin satittukan nan guda 2 zuwa 3, abubuwa sun sake hauhawa ko kuma ninkawa, musamman abubuwa idan muka duba ɓangaren kayayyakin abinci, kayayyakin masarufi kenan, da kuma kayayyakin hawa, misali abubuwan hawa na safara kamar motoci da sauransu. Abubuwan sun riga sun wuce tunanin mutane, kuma kamar suna nema su fi ƙarfin ma mutane. Wai idan mun duba kuma wani ɓangare daga ciki, gwamnatin tarayya tana ta iƙirarin cewa tana yunƙuri na ƙoƙarin haɗa kai da musamman masu hannun jari domin ganin cewa an zo an samu dama don gina ƙasar da kuma tattalin arzikin ƙasar. Kana ganin akwai wani abun da ƙasarmu ke buƙata yanzu wanda kake ganin a gaggauce zai iya magance wannan matsalar da al'umma ke ciki?
Gaskiya yanzu dai abin da ƙasar nan take biɗa wanda zai taimaka ma ƙasar nan a samu sauƙi akan tsadan rayuwan da aka shiga. Ka ga mu dai yanzu dai an gaji da gafara sa ba gan ƙaho ba. Ka ga kafin ma in faɗi waɗansu dalilai, waɗansu abubuwan da za mu iya samun sauƙin rayuwa, ka ga kwanakin baya muna da labarin cewa an ƙara salary ma jama'a. To shin an fara biyan su wa'innan salaryn? Ka ga shiru ne a gurin. Amma da lokacin da aka tashi ƙara kuɗin mai, a lokaci guda ɗaya aka ƙara kuɗin mai, a ranan nan aka fara Ya fara gudana.
Ya fara gudana.
Ka ga har ila yau dai akwai matsala sosai, akwai sauran rina a kaba. Yau ɗin nan mu abin da zai fidda mu a wannan halin ƙaƙani da ake ciki yau shine dai gwamnatin nan ta dibe mu da idon rahama, a rage kuɗin mai. Duk shine ƙarfin talaka. A rage kuɗin mai, a dawo da kuɗin mai ƙasa, to tsadan rayuwar nan duk za a same ta da sauƙi. Idan sun ƙi su rage kuɗin mai, kar ka manta cewa duk ɗan kasuwa, wannan ma da gwamnati ke cewa za ta haɓaka 'yan kasuwan nan, wannan labari ne kawai. Yau in ba rage kuɗin mai ba, kar ka manta cewa duk lokacin da ka je sayan kaya wanda za ka dawo da su ka saida, dole ne kuɗin mota ne, kuɗin mai ne za a biya a kawo ma. To shin wane ne zai je wannan asara? Ai ni yau bana ganin laifin 'yan kasuwa, duka laifin nan yana kan gwamnati ne. In aka saukar da kuɗin mai, aka dawo da shi daidai inda mu talakoki za mu ɗan samu sauƙin rayuwa, to ina tabbatar ma shi ne mafita kawai. Kuma mu tabbatar gwamnatin nan ta samu ma ƙasar nan tsaro. In an samu wa'innan abun, to za a samu sauƙin rayuwa a halin da ake ciki yanzu. Amma in ba wannan ba, duk komai da gwamnati za ta yi yanzu tatsuniya ne kawai, tatsuniya ne.
To ya kana ganin kamar cewa yanzu duk da irin wannan magana da ita gwamnatin tarayya ta yi na ganin cewa za ta haɗa ƙarfi da ƙarfe tare da masu hannun jari domin ganin cewa an tada tattalin arzikin ƙasa, kana ganin cewa wannan ba hanya ba ce wanda zai sauke wannan raɗaɗi da al'umma ke ciki?
Ai an yi ma Dangote ko? Ai zancen muna da labarin cewa shi lokacin da Dangote ke making attempt na samun refinery a nan ƙasar namu, wasu abokansa sun ce mai yana aikin banza ne, domin gwamnati za ta juya mai baya. Kuma an yi haka, sai da gwamnati ta nemi ta mayar mai da hannun agogo baya.
Kawai mutane ne sun tsaya ana cewa ba za su karɓi, ba za a saida mai ba sai a dollar ko ba kuɗin Najeriya ba, wanda kuma ƙasar nan ba lalle ba, wannan ma ba shi a cikin constitution a ƙasar nan cewa in za ka saya abu a nan sai da wannan kuɗin Turai.
kuɗin wata Ƙasa.
Eh, kaga wannan dai kawai a gurguje ina ƙoƙarin faɗin cewa maganan da suke cewa za su taimaka ma masu jari, za su masu kasuwanci ko
Kafa hannun jari.
Kafa hannun jari. Gwamnati tarihi labari ne kawai take ta kan bayarwa. Har yau ba su zauna sun duba ina ne mafitan problem ɗin da muke ciki ba. Da yake aljihunsu ya riga ya cika, su ba su ma damu da mu talakoki kuma ba. Idan ko suna da tunanin talaka a ƙasa, to wallahi gaya ma, tun da an daɗe ana kukan a rage kuɗin mai, an fita zanga-zanga ana a rage kuɗin mai, har yau kaga gwamnatin nan bata rage kuɗin mai ba. To gaskiya maganin gwamnatin nan sai Ubangijin Allah kawai. Kan mu ruɗar da kanmu. Wata yarinya kwanakin baya, wata mata ta ce min ita ta daina sauraron rediyo domin tatsuniya ne kawai. So ni a gani na, wannan bayanin da suke faɗi, gwamnati za ta iya yin alkawali yanzu za ta ƙara ma ma'aikata kuɗi kaza, wallahi za a jima ba ƙara masa wannan kuɗin ba. Amma da zaran abin da gwamnati za ta samu riba ne a kai, za a faɗe shi a wannan ranan, a ranan kuma za a fara implementing ɗin shi. To kaga har yau mu ƙasar nan akwai matsala, har yau ba a samu mafita ba.
Wasu honorable suna ganin kamar cewa wannan magana na gwamnati da ta yi, ya kamata a ce ta fara bin diddigin menene zai iya sa ma mutane su dawo ko kuma su zo su sa hannun jarinsu a ƙasa, musamman abubuwan da su karan kansu al'umma suke fama da shi, duk da dai an ɗan samu sauƙi yanzu, shine na matsala na wuta, na rashin wuta kenan a ƙasa. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke sa masu sa hannun jari a ƙasa ba sa sa hannun jari, da kuma tsaro. Kana ganin cewa duk da dai wannan magana ce suka yi ta cikin satin nan, ko kuma mu ce tsakanin jiya da yau, duk da dai wannan magana ce wanda suka yi ta tsakanin shekaran jiya da jiya, kana ganin duk da wannan maganan da suka yi kamar sun ana tuya ne ana mantawa da albasa ba?
A tun yaushe an manta da albasa? Yanzu su ɗin su je Zamfara mana su buɗe kamfani a gurin. Ai ba zai yiwu ba sai an samu tsaro a ƙasar nan kafin mu 'yan gida da 'yan waje su yi tunanin za su zo su yi wani investment a wannan ƙasar nan. Babu tsaro yanzu, malam, za ka iya zuwa Zamfara ka buɗe wani kamfani a gurin? Ba zai yiwu ba. Gwamnati ta kalli wannan gefen, ta kawo mana tsaro a ƙasar nan sosai da zancen wuta. Don ba yanda za wannan zancen da muke yanzu, in ba wutan nan za mu yi ta? Babu. To kaga har yau muna da ƙarancin wuta a ƙasar nan, kuma mu muke da wuta, har ma ba ma wasu ƙasashe muke, ƙasashen da muke ba su wuta ai ba sa rasa wuta. Amma da yake muna da gurɓatattun shugabanni a ƙasar nan marasa tsoron Allah, wanda ma sun ma manta akwai mutuwa, shi yasa kaga har yau muna cin baya. Wasu manya in za su taso daga ƙasashen waje su kawo wasu investment a ƙasar nan, a Najeriya ai akwai Boko Haram, a Najeriya akwai kidnapper, kana gan za su zo? Ba za su zo ba. To kaga matsalolin da ake samu, inda yau in ana neman wa'annan abun su samu, a samu sauƙi, shine a tabbatar mun samu tsaro a ƙasar nan, da su zancen wutan nan da kake gani, da isasshen wuta. A akwai karkara a Abuja nan yau wanda ba su da ruwa. So kaga abin da ni a gani na mafitan mu kenan, a samu zaman lafiya da isasshen amenities a ƙasar nan.
To ya maganan kuma da ake cewa mutum ko da shugaba kafin ya zama shugaba yana iya yiwuwa mai kyau ne, amma kuma bayan yana hawa mulki sai ka ga duk wannan tunanin ya kawar. A matsayinka wanda kai ma ka taɓa riƙe wani ɗan madafu na iko a ƙasar nan, abin yana da alaƙa da hakan ko dai a'a magana ce ta mutane?
Malam, ƙarya ne. Ni zan iya gaya ma cewa wannan ƙarara ƙarya ne. Ina shugaban ƙasarmu wanda har yau ana kwatanci da shi, Umaru Musa Yar'adua ko? A'a. Lokacin da ya hau shugaban ƙasa, me yasa bai canza ba? Su masu maganan nan mayaudari ne su. Duk wanda ka ga ya hau mulki ya canza, tun dama can angulu ne kawai da kan zabo. Ƙarya yake. Gasken bayani kenan, wannan ƙarya ne.
Ina iya tunawa lokacin da na samu wannan kuri'a na zaɓe a ƙauyena. The first thing I have, abin da yake a zuciyana shine in gan na kai wuta a ƙauyen da nake zama, ƙauyen da suka zaɓe ni. Gama in dare haka zan ta roƙon Allah. Wani abu ma ya taɓa tuna min a lokaci guda ɗaya haka cewa na san menene legacy.
To, ka kafa tarihi.
Yawwa, kafa tarihi. Sai wannan abu na tambaya na cewa na san menene kafa tarihi? Sai na yi shiru. Sai ya ce min in ɗauki kuɗi in duba bayan kuɗi. Su Murtala sun yi adalci ne a ƙasar nan, aka samu hotonsu aka liƙa gurin don a rinka tuna da su. Ya ta yi min kwatanci da shi, na ce haka ne? Ya ce ko sai na ce to ni kan menene zan yi a wannan ward ɗina wanda ko da dan mulki ba gurin da zaka zauna Dawwamamme bane, dan na san tabbaci zan sauka wata rana.
dawwamamme bane.
Ko sai Allah ya taimaka min, ya ce ka kai masu wuta, dan na san wuta zai amfani mutane, masu walda ne, masu cajin waya ne, masu menene, niƙa ne, Kawai zai taimaka musu.
Abubuwa da dama.
Kawai sai Allah ya taimaka min, na je NEPA office da kaina. Na same su, na ce don Allah ina so su taimaka min, a taimaka min, a tallafa min siyasa, ba contract ne na kawo musu ba, ina so a kai wuta
yankinka.
Yankina. Shi director na gurin ya zauna shiru yana ta kallo na. Da ya tashi ya ce gaskiya in ko da gaske nake, Allah shi min albarka. Shi ma ya tallafa min, haka muka kai wuta, har yau akwai wuta a wannan ƙauyen. To kaga dole ne ka tabbatar duk abin da kake yi, ka yi iyakan ƙoƙari ka kyautata ma kanka yanzu da gobe. Ai su shugabanni sun manta cewa musgunan da suke yin mana ba mu suke ma ba ai. A'a, suna ma kansu ne. Ai in kai mai kyau ka ma kanka, in kai mara kyau ka ma kanka. Su kawai sheɗan ne ya riga ya rinjaye su, ya blocking ƙwaƙwalwansu, ba sa gane me ake ciki. Amma zancen mutum yana da niyya mai kyau, ya hau mulki ya canza niyya, wannan duk ƙarya ne. Tun dama can
Ya san damuwar talaka kafin ya hau, da shi ake gwagwarmaya, in kuma ya hau sai
Sai ya manta da su. Tun dama can mugun mutum ne shi. Gaskiyan bayani kenan. Yau game da kafa tarihi, kai kana ganin yau akwai wani kuɗin da za a fito da shi in ba shi Ahmed Tinubu ya yi amfani da ikon mulkin su bane ya sa hotonsa? Kana ganin za a sa hotonsa? Ba wanda zai sa hotonsa. Ba wani tarihin da ya kafa mana a ƙasar nan sai ta yunwa da wahalan da ya jefa mu a ciki har yau. To kaga ni a gare ni, in za mu faɗi ma junanmu gaskiya, tun dama can shi Ahmed Tinubu akwai abin da yake a zuciyarsa, shi yasa ya nemi mulkin nan da ƙarfi da yaji, yana cewa lokacinsa ne. To ya samu, amma kar ya manta akwai mutuwa. Ai shi ɗin ba wai zai dawwama ba ne, wata rana sai labari dukkanmu, bayan mutuwa sai shari'an Allah.
To yanzu Honorable, a gurguje, wani me kake ganin ya kamata a yi ma ƙasa domin ganin cewa an samu sauƙin wannan al'amura? Duk da duk wanda ka tambaya zai ce ma a sauke mai, a sauke mai. Idan muka ɗau maganar mai muka ajiye, tunda alama ta nuna ba za a sauke shi ba, ko kuma babu dai maganar nan kusa, me ya kamata a yi domin samun sauƙi in aka cire maganar mai?
To kaga wannan tambayan, in aka cire zancen mai, menene za mu yi domin samun sauƙin ƙasar nan? To mu a Najeriya ai ba mu da wata mafita in ba zancen mai ɗin nan ba.
Amma wasu suna maganar tsaro, in ma an samu tsaro, an samu damar da mutane za su iya noma da sauran aikace-aikace, ba mamaki a samu sauƙi.
To Kaga wannan tabbas in aka samu tsaron, ai abu biyu ne ke tafiyar da ƙasar nan: tsadan rayuwa ta gefen mai da kuma tsaro. Lokacin da shi General Buhari ke cewa a koma gona, kaga duk wanda ya koma gona a lokacin ɗauke mutane ake yi. Kaga ba zancen samun sauƙi ko da za a koma gona ɗin. Yau dai idan sun ƙi rage kuɗin mai a yanda suka ci tura ɗin, shikenan, to su kawo mana sauƙin zaman lafiya a ƙasar nan, a tabbatar cewa ba zancen su kidnappers, zancen a kashe wane, a saci wane, a je a haka. In Allah ya sa sun yi wannan, za a samu sauƙin rayuwa.
To masu kallon mu, da wannan muka zo ƙarshen shirinmu na Hannunka Mai Sanda. Muna maka godiya da wannan lokaci da ka bamu, Honorable, muka tattauna da kai akan wannan maudu'i na musamman. A madadin bakon namu Adamu Barde Basa da ya zo muka tattauna da shi, sai kuma abokanan aiki da suka taimaka wannan shiri ya iso gare ku. Ni Salisu Ibrahim Gadas nake ce muku ku kasance da mu a cikin shirin Barka da Safiya.